الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان واستنى بسنتهم إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya tattara mu a bigire mafi tsarki, mafi ɗaukaka a doron ƙasa, wanda shine masallatai, kuma wanda ya dace da farkon darasinmu a wannan masallaci, kuma wanda ya dace kuma da farkon darasi a fannin tauhidi. Kamar yadda muka yi tsari cewa idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu iko, ya ba mu dama, kowane ranar Juma'a tsakanin mangariba da isha za mu dosa gabatar da darasi kan tauhidi. To, fannin tauhidi yana ɗaya daga cikin fannoni wanda suke da ƙarancin karantarwa. Ba domin komi ba, saboda da yawa daga cikin mutane idan aka ce za a karantar da su tauhidi, sai ka ga ba su fiye yadda ba, saboda za su ce, ai mu musulmai ne, ba ma da bukatan tauhidi, babu wani musulmin da bayi da tauhidi. To wannan kuskure ne. Abin da ya kamata a sani shine, lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya zauna shekaru 13 a Makka, ya zauna shekaru 10 a Madina. To abin mamakin shine shekaru 13 da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi a Makka bai karantar da komai ba sai tauhidi. Shine idan ka dubi surorin da sun ka sauko a garin Makka, babu abin da suke karantarwa sai tauhidi. To ku dubi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shafe shekaru ɗaya bayan ɗaya har 13 yana karantarwa, ba a surka tauhidi da komi ba. Wannan yana gwada mana a lokacin da tauhidin musulmi bai haskaka ba, duk ayyukan da ya aikata banza ne, ba za su amfane shi da komi ba. Saboda shekaru 13 ana ƙoƙarin tabbatar da tauhidi a zukatan mutane. A shekaru 10 ne sauran ayyuka na ibadu ga baki ɗaya Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar. Kun ga ko da wannan kaɗai ya kai ya bayyana mana ainihin muhimmancin tauhidi da kuma karanta shi. To, hadisai ingantattu sun tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Za mu karanto hadisai guda biyu. Hadishin farko hadishi ne sananne gare mu ga baki ɗaya, yana cikin al'arba'unan nawawiyya. Hadishin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa, ala inna fil jasadi mudgha idza salahat salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu ala wa hiya al qalb. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce lallai a cikin jikin mutum akwai wata tsoka wacce idan ta kyautata ta nagarta, sauran gaɓoɓi gabaki ɗaya za su kyautata, za su nagarta. Idan kuma wannan tsoka ta lalace ta ɓaci, to sauran gaɓoɓi gabaki ɗaya za su lalace, za su ɓaci. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to wannan tsoka ita ce zuciya. To zuciya kuma a can tauhidi yake zama, a can ƙudure-ƙuduren addini ke tabbata. Shine hadishin Imamu Muslim, hadishin Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah la yanzuru ila suwarikum. Allah subhanahu wa ta'ala baya kallon surorinku, baya kallon jikkunanku. Allah baya kallon kai dogo ne, gajere ne, kai baki ne, kai fari ne, kai kyakkyawa ne, kai mummuna ne. Wannan duka Allah baya kallo saboda shi ya halicce ka.
Walakin yanzuru ila qulubikum. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lallai Allah subhanahu wa ta'ala shi zukatanku yake kallo. Ashe idan zuciya ta yi kyau, to sauran gaɓoɓi gabaki ɗaya za su yi kyau, ayyuka kyawawa kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai amshe su. Amma a lokacin da zuciyan nan bata nagarta ba, bata kyautata ba, bata wadatu da ingantaccen tauhidi ba, to sauran ayyuka gabaki ɗaya Allah subhanahu wa ta'ala baya karɓa. Shine domin Allah subhanahu wa ta'ala ya daɗa tabbatar mana da haka, sai ya ba mu misali da dabbobin da muke yankawa ranar sallar layya. Sai Allah ta'ala ya ce, lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce jinainan dabbobin da kuke yankawa da namansu ba sa riskan Allah subhanahu wa ta'ala, ku kuke yanka abinku, ku kuke cinyewa. Walakin yanaluhu taqwa minkum, abin da ke isa zuwa ga Allah daga gare ku shine hasken zukatanku, tsarkin zuciyanku. To kun ga ashe kenan tauhidi yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Bil'adan ya kamata kowane bil'adan ya kula da zuciyansa fiye da yadda zai kula da komi nasa. Saboda sura ta biyu wacce ta sauka cikin Alkur'ani ita ake kira da Suratul Muddathir. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ya ayyuhal muddathir qum fa'anzir wa thiyabaka fatahhir. Maluma suka ce daga cikin ma'anin athiyab ɗin nan akwai alqalbu, zuciya. Kun ga sura ta biyu da ta sauka kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah madaukakin sarki yana ce masa ka tsarkake zuciyanka, wa thiyabaka fatahhir, zuciyanka ka tsarkake ta. To a cikin suratu Shu'ara Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana da cewa babu wanda zai shiga aljanna sai wanda ya kasance yana da zuciya haskakakkiya, kuɓutacciya, tsarkakakkiya. Allah ta'ala yana cewa yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Ma'ana ranan da dukiyoyi da kuma ‘ya'ya ba za su yi amfani ba sai wanda ya zo wa Allah da kuɓutacciyar zuciya. To maluma suka ce mecece kuɓutacciyar zuciya? Ita ce zuciya wacce ta ƙunshi tauhidi haskakakke, zuciya wacce ƙudurorin da ke cikinta ya dace da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, wanda kuma a fannin tauhidi ake karantawa. To domin tauhidin nan Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci mutane da aljanu gabaki ɗaya. A can ta ƙarshen suratu Zariyat Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Maluman tafsiri suka ce ai illa liyuwahhidun. Allah ta'ala ya ce ban halicci mutum da aljan ba sai domin su kaɗaita ni a wajen bauta, sai domin su tabbatar da tauhidi. To yana da kyau ‘yan uwa mu yi ƙoƙari wajen tabbatar da tauhidi a zukatanmu. Idan aka ce tauhidi, to wannan kalma ba kalma ba ce ta wasa, ita ce asalinka, ita ce asalin kuɓutanka, ita za ta kasance sanadin shiganka aljanna kamar yadda za ta iya kasancewa sanadin shiganka wuta. Ashe kenan tauhidi ba abu ne wanda mutum zai wasa da shi ba, saboda babu abin da zai kuɓutar da mutum azaban Allah subhanahu wa ta'ala sai idan yana da tauhidi. Yanzu mu ɗauki misali da baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ake kira da Abu Talib. Gabaki ɗayanmu mun karanta asira. Abu Talib ya kasance baffa ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya kare shi ta kowane fanni. To amma da yake bai ɗauki tauhidi ba, kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai amfane shi da komi ba. Ashe kenan tauhidi shine abin da ya kamata mu lura da shi, mu kula da shi wajen karantawa, mu riƙa kuma tuntuɓan zukatanmu mu ga me suka ƙunsa na daga tauhidi. To shi tauhidi shine sababi wanda zai yaye wa ainihin musulmi baƙin cikin duniya da lahira. Idan ka ga mutum yana wanzuwa cikin baƙin ciki a duniya, to tauhidinsa ne ba ta yi haske ba. Amma muddin idan akwai ingantacciyar tauhidi a cikin zuciya, to wannan tauhidi za ta yaye wa mutum dukkan baƙin cikin da ya shiga ciki.
Haka kuma a bisa sanadin hasken tauhidi, Allah subhanahu wa ta'ala zai iya shimfiɗa wa mutum ni'imomi, zai buɗe masa alkhairorin sama da ƙasa. Shine idan ka duba addu'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gabaki ɗaya, sai ka ga ƙunshe suke da tauhidi. Dukkan wata addu'a wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka ji yayi, to idan ka dubi wannan addu'a za ka ga tauhidi addu'an ke karantarwa. Za mu kawo misali, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga cikin addu'o'insa yana cewa, La ilaha illallahul azimul halim, la ilaha illallahu rabbul arshil azim, la ilaha illallahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil azim. Kun ga wannan addu'a ce wacce take kunshe da tauhidi tsantsa. Saboda a nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, na shaida babu abin bautatawa da cancanta sai Allah. Kun ga tauhidi tsantsa kenan. Sa'annan ya siffanta Allah subhanahu wa ta'ala da siffofi na kamala da ɗaukaka. Ya ce al'azimu, mai girma wanda ba wanda ya fi shi girma. Alhalimu, mai matiƙan haƙuri. Sa'annan ya siffanta Allah subhanahu wa ta'ala da cewa shine Ubangijin sammai da ƙasai, shine Ubangijin al'arshi mai girma. Wannan misali ne kawai daga cikin misalan addu'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka annabawan Allah gabaki ɗaya idan ka karanci addu'o'insu za ka ga yana ƙunshe da tauhidi. Misali, Annabi Yunus alaihi salatu wassalam, lokacin da kifi ta haɗiye shi, ga addu'an da ya yi, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Yace babu abin bautatawa da cancanta sai kai, tsarki ya tabbata gare ka. Kun ga wannan duka tauhidi ne. Ashe ya gwada mana annabawan Allah subhanahu wa ta'ala gabaki ɗayansu suna riƙo da tauhidi kuma suna tuntuɓan zukatansu bisa ga tauhidi. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake karantar da mu cewa mu yawaita faɗin Allahu Allahu Rabbi la ushriku bihi shay'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yawaita maimaita wannan. Kun ga dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine mafifici cikin halittu gabaki ɗaya. Amma yana yawaita cewa Allah Allah kai ne Ubangijina, bana haɗa maka da komi, bana haɗa maka da kowa. To ashe kenan tauhidi yana da kyau mu riƙe shi hannu bibbiyu, mu tabbatar da tauhidi, mu karance shi, mu karantar. Saboda tauhidi shine tafarkin kuɓutan mu duniya da lahira. Annabawan Allah gabaki ɗaya tauhidi suka karantar. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu taghut. Allah ya ce mun aika manzo cikin kowace al'umma, muka ce ka ce musu su kaɗaita Allah, su nisanci dukkan wani abin bauta in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. To kun ga anan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fi kulli ummatin rasulan. A wata aya a Suratul Anbiya, wa ma arsalna min rasulin, Allah ya ce ba mu aiki wani manzo ba face mun ce ka umarci mutanenka su kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala, su tabbatar da tauhidi. To haka tauhidi tafarki ne na zuwa ga aljanna. In dai kaga mutum a cikin gidan aljanna, to ya tabbatar da tauhidi ne. Saboda abin da yake bambanci tsakanin 'yan wuta da 'yan aljanna tauhidin nan ne kawai. A cikin Suratul Furqan ba Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura. Saboda me? Saboda ba su da tauhidi. Bi ma'ana kafurai a duniya zaka iske masu aikata ayyuka manya-manya, wani aikin ma har ya baka mamaki wanda suke fidda dukiyoyinsu su aikata da shi. To amma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a nan duniya zan yi musu sakayya, amma a lahira dukkan ayyukan da suka aikata sai a zamar da su ƙura abin watsarwa. Menene dalili? Rashin tauhidi, rashin tabbatar da tauhidi. Ashe kenan dukkan wanda ke son Allah subhanahu wa ta'ala ya ainihin karɓi ayyukansa, to yayi ƙoƙarin tabbatar da tauhidi. To kishiyan tauhidi shine shirka, haɗawa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar da cewa dukkan zunubai yana gafartawa. Dukkan wani abin da ka sani ka aikata na laifi, to Allah subhanahu wa ta'ala zai iya gafarta maka, amma banda abu guda ɗaya.
wanda shine shirka, kishiyan tauhidi. A cikin Suratun Nisa, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, "Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha." Allah ya ce, Allah ba zai yafe wa wanda ya yi masa shirka ba. Kun ga Allah shine mai yafe zunubai ba? Allah yana cewa, "Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah." Babu mai gafarta zunubai sai Allah. To Allah da kansa ya ce, "Ba na yafe wa wanda ya yi mini shirka." Ashe kenan abu ne mai girma a nan. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa, Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Suratu Zumar yana cewa, "La in ashrakta la yahbatanna amaluka." Ya kai manzon Allah sallallahu ta'ala alaika wasallama, da a ce za ka yi shirka, to da a ayyukanka gabaki ɗaya za su rushe. Wa ake wa wannan magana? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kenan ina ya mu, kun ga ya kamata mu, ya wajaba ma a ko da yaushe mu san menene tauhidi, mu yi ƙoƙarin haskaka tauhidi. To tauhidi, in dai mutum yana son nitsuwa, yana son aminci, yana son shiruwa a rayuwansa ta duniya da lahira, to ya rungumi tauhidi wajen karantawa da neman fahimta. Domin a cikin Suratul An'am, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, "Allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ula'ika lahumul amnu wa hum muhtadun." Allah ta'ala yana cewa, lallai ka sani waɗannan da sun kai ban gaskiya, sa'an nan ba su surka imaninsu da shirka ba. Bi ma'ana ma'abota tauhidi ne tsantsa. Allah ya ce, to waɗannan suna da aminci duniya da lahira. A nan duniya Allah subhanahu wa ta'ala zai amintar da zukatansu. Saboda dukkan aminci in ba zuciya ce ta aminta ba, baka aminta ba. Aminci a cikin zuciya ake samu. Shine zaka iske mutum ma'abocin tauhidi amintacce ne, babu abin da ke iya motsa shi. Ya san Allah subhanahu wa ta'ala shi yake da iko akan kowa da komi. Ya san kowane ne in ba Allah ba raunananne ne. Tauhidinsa ya kai ga wannan matsayi. Sai ka iske shi mutum ne amintacce, dukkan abin da ya same shi ya san daga wajen Allah ne. Dama can an rubuta zai same shi. Dukkan abin da ya rasa kuma ya san ba a rubuta masa ba ne. Wanda ya tabbatar da haka a cikin zuciyan shi, akwai wanda zai fi shi aminta? To wanda bai tabbatar da haka ba shine zaka iske shi cikin ɗimuwa. In abu ne bai samu ba, sai ya ce wane ne dalili shi ya hana ni. In abu ne ya samu kuma sai ya ce domin kaza da kaza ne ya sa na samu kaza. Amma ma'abocin tauhidi shi bai da wannan. Zuciyansa amintacciya ce. Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta ma'abota tauhidi da siffofi guda biyu. Allah ta'ala ya ce, "Ula'ika lahumul amnu wa hum muhtadun." Al-amnu wal hidaya. Allah ta'ala ya ce suna da aminci duniya da lahira. Sa'annan kuma su shiryayyu ne. Ba za ka iske ma'abocin tauhidi akan wata hanya wacce take karkatacciya ba. Kenan ashe tauhidi shine kaɗai tafarki wanda zai kai mu ga aminci. Amma wanda bai da tauhidi, za ka iske shi matsoraci, za ka iske shi cikin ɗimuwa. Ƙadangare kawai idan ya gitta gaban shi, akwai sharhan da zai yi. Dukkan wani abin da ya faru da shi, to akwai wata sharha wacce zai lanƙaya wa wannan abin. Me yake kawo irin waɗannan abubuwa? Rashin tauhidi ne. Domin Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a cikin Suratu Ali Imran, "Sanulqi fi qulubil ladhina kafaru ru'ba." Limadha? Sai Allah ya ce, "Bima ashraku billah." Allah ya ce, lallai za mu jefa firgita, za mu jefa tsoro a cikin zukatan waɗanda ba su da tauhidi. Wanda bai tabbatar da tauhidi ba cikin zuciyan shi, to a ko da yaushe za ka same shi a firgice yake, a hargitse yake, ba domin komi ba sai domin rashin tauhidi. To ma'abota tauhidi sun fi kowa ƙarfin imani, saboda aƙidansu ingantacciya ce. Saboda haka ne za ka ga ayyukansu Allah subhanahu wa ta'ala yake ruɓanyawa. Misali, a cikin Suratu Taghabun, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa a cikin wata aya, "Ma asaba min musibatin illa bi iznillah, wa man yu'min billahi yahdi qalbahu." Allah ta'ala ya ce babu wata masifa da za ta sauka kan mutum ko a dukiyansa ko a ‘ya'yansa ko a wani abu nasa wanda ya mallaka, Sa'annan ya san cewa wannan daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala ne, Allah ya ce to zan shiryas da zuciyansa. Shine a wata riwaya, wa man yu'min billahi yuhda qalbahu. Wanda ya imani da Allah subhanahu wa ta'ala sai a nitsar da zuciyansa, a sanya masa nitsuwa. To Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da ainihin tauhidi da kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala. Abubuwa guda biyu zuwa uku su ne ayyuka gabaki ɗaya suke ginuwa a kai. Na farko dai tauhidi. Dukkan wani aikin da ka aikata in babu tauhidi, to aikin baka gina shi akan gimshiki mai kyau ba. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu kuma kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala wajen aikin ɗin, bi ma'ana ikhlasi. Dukkan aikin da za ka yi, ka yi domin Allah subhanahu wa ta'ala. Sa'annan abu na uku, biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Maluma suna cewa bit tauhidi wal ikhlasi wal mutaba'a tuqbalu ta'at. Da tauhidi da ikhlasi da biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ake karɓan ayyukan bauta, min salatin na daga sallah, wa siyamin da azumi, wa zakatin da zakka, wa sadaqatin da sadaka, wa hajjin da aikin haji, wa umratin da aikin umra, wa ghairiha da makamantan waɗannan gabaki ɗaya. Ya gwada mana idan babu tauhidi babu abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake karɓa. Shine farkon hadishin da muke karantawa a cikin Arba'unan Nawawiyya, shine innamal a'malu binniyat. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa lallai ayyuka gabaki ɗaya Allah subhanahu wa ta'ala yana karɓan su ne da anniya. Ma'ana anniya mun san a zuciya take, bigirin zaman anniya a zuciya take. Shine maluma suke cewa daga cikin ma'anan hadishin nan shine ayyuka ba sa karɓuwa sai da hasken zuciya. Hasken zuciya kuma shine ainihin tauhidi. To yana da kyau a san cewa ba domin kai musulmi ne kawai sai ka zamanto ma'abocin tauhidi ba. A'a, dole sai ka koya, dole sai ka karanta, sai ka nema sa'annan ka samu. Babu abin da za ka samu haka ba tare da ka nema ba, ballantana ma tauhidi. Maluma suna cewa daga cikin fannonin ilimin addini gabaki ɗaya, babu fannin da yake da wuyan ratsa zuciyar mutum kamar tauhidi. Saboda gabanin tauhidi ya tabbata a cikin zuciyanka sai ka haɗa da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka za ka iske manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yawaita roƙon Allah subhanahu wa ta'ala shiriya akan tauhidi. Domin ka isa ka karanta littattafan tauhidi guda 20 amma baka da tauhidi. Saboda ba za ka gane kana da tauhidi ko baka da shi ba sai idan abubuwan da ake bukatan tauhidin ya bayyana gare ka ya faru, a nan ne za ka gane matsayinka wajen hasken aƙida. Amma in babu abin da ya faru, kowa ma'abocin tauhidi. Amma a lokacin da wani abu ya faru, to a nan ne mutum zai san in yana da tauhidi ko ku bai da tauhidi. Za ka iske wanda yake da tauhidi yana tare da Allah a ko da yaushe. Ibnul Qayyim yana cewa laisa fil qulubi sururun wa ladhatun tammatun illa fi suhbatillahi ta'ala wa taqarrubu bima yuhibbu. Wa la tatimmu mahabbatullah illa bil i'radi an kulli mahbubin siwahu, wa hadhihi haqiqatu tauhid. Ibnul Qayyim yana cewa babu abin da yafi daɗi a zuciyar mutum musulmi fiye da ya kasance yana tare da Allah subhanahu wa ta'ala. Babu abin da ya fi daɗi, ya fi janyo wa mutum mumini farin ciki kaman a lokacin da yake gabatar da ayyuka domin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Ibnul Qayyim ya ce, to waɗannan abubuwa gabaki ɗaya ba za su haɗu ba sai ga wanda ya tabbatar da tauhidi. Saboda idan baka tabbatar da tauhidi ba, ko kusata zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ba za ka samu ba, saboda baka yadda da shi yadda ya kamata ba. Shine a cikin Suratu Zumar Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa waɗanda suka rasa tauhidi, wa ma qadarullaha haqqa qadri, ba su girmama Allah yadda ya cancanta a girmama shi ba. To Allah subhanahu wa ta'ala ka azurta mu da tauhidi. Mafi girman abin da ke dawwamar da mutum a cikin gidan wuta shine rashin tauhidi.
Dukkan wani wanda bai da tauhidi a cikin zuciyansa, to zai dawwama a cikin gidan wuta. Amma wanda yake da tauhidi a cikin zuciyansa, komin ƙanƙantan shi, zai fita daga cikin wuta ya koma aljanna. Saboda hadisi ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi hukunci tsakanin mutane ranar tashin alkiyama, ‘yan wuta sun tafi wuta, Allah ka kiyashe mu, ‘yan aljanna sun tafi aljanna, Allah ka sanya mu daga cikinsu. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci mala'iku ya ce, ku duba a cikin gidan wutan nan, akhriju man kana fi qalbihi dharratun min iman. Ku duba a cikin gidan wutan nan, akwai wani wanda a cikin zuciyansa akwai tauhidi daidai da ƙwayan zarra. Kun ga zarra ita ce abin da tafi ƙanƙanta a halittun Allah gabaki ɗaya. Kenan ku duba dukkan wanda yake da tauhidi, komin ƙanƙantan shi a cikin zuciyansa, to ku fidda shi daga cikin gidan wuta ku kai shi aljanna. Kenan a taƙaice, ‘yan uwa musulmi, tauhidi shine asalin asulla gabaki ɗaya. Tauhidi shine farko. Dukkan wani abin da ya biyo baya, to bayan tauhidi ne. Babu abin da ya kama kafan tauhidi, saboda komai yana zuwa ne ya ginu akan tauhidi. Idan an samu gini mai kyau, kaman gine-ginen da muke yi a nan duniya ne, idan an samu ainihin harsashin gini tabbatacce, idan an samu foundation mai kyau akan gini, to sai kaga gini ya tabbata, ya yi kyau, ya ɗore. Amma a lokacin da aka samu harsashi mara kyau na gini, ba a samu foundation mai kyau a gini ba, to ginin da an yi rushewa yake yi. To haka tauhidi ma, in dai babu tauhidi a cikin zuciya, to ayyuka ga baki ɗaya ba sa karɓuwa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, rushewa suke yi. To yana da kyau mu yi ƙoƙari wajen halartar darussan tauhidi, ba domin komi ba sai domin mu yi ƙoƙarin tsarkake zukatanmu. To akwai wata shubuha wacce ya kamata ‘yan uwa musulmi a cire daga cikin ƙwaƙwala da kuma hankula. Wannan shubuha ita ce, za ka iske wasu daga cikin mutane suna cewa kada a karantar da tauhidi. Saboda me? Saboda karantar da tauhidi yana janyo fitina tsakanin mutane. Daga cikin mutane akwai masu faɗin haka. To wannan kuskure ne wanda babu kwatankwacinsa a doron ƙasa. A lokacin da zaka ce karantar da tauhidi, kaɗaita Allah, abinda zaka ƙudura gami da Allah subhanahu wa ta'ala shine zai haifar da ainihin fitina da rashin zaman lafiya, to ka yi wa Allah ƙarya. Wanda ya yi wa Allah ƙarya kuma Allah ya ce to ya tanadi mazauninsa a gidan wuta tun daga nan duniya. Saboda yanzu mun ka karanta aya, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma'abota tauhidi amintattu ne kuma shiryayyu ne. Ashe tauhidi aminci yake kawowa da shirya. Karantar da tauhidi ba zai taɓa kawo fitina ba, ba zai taɓa kuma kawo rashin zaman lafiya ba. Muddin idan tauhidin ɗin ana ɗauko shi ne daga cikin Alkur'ani, ana ɗauko shi ne daga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ingantattu, to ba za a samu matsala ba. A duk inda kaga an samu matsala, to an kau daga kan Alkur'ani, an kau daga kan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ingantattu. To littafin da za mu sanya a fannin tauhidi shine littafi na biyu wanda ake karantawa a fannin tauhidi, shine Kashfu Shubuhat. Saboda a wancan masallaci mun riga mun karantar da Al'usulu Thalatha. Mun karantar da wannan littafi a babin tauhidi tun farkon shi har ƙarshen shi. To dama shine littafi na farko wanda ake karantawa a babin tauhidi. To littafi na biyu shine Kashfu Shubuhat, duka mawallafin su guda ɗaya ne. To shine wanda za mu sanya a wannan majalisi domin karantawa. To yana da kyau kowa ya yi ƙoƙari ya samu wannan littafi. Idan ana karantawa kana bi, to ya fi amfani akan kana ji kawai. To yana da kyau a san cewa halartar majalisi na karatu yana da falala mai ɗumbun yawa. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa a duk lokacin da mutane suka taru a ɗaya daga cikin ɗakunan Allah subhanahu wa ta'ala wanda su ne masallatai, ba abin da ya tara su sai ambaton Allah subhanahu wa ta'ala, sai aikin Allah, zikiri ne, karatun Alkur'ani ne, wa'azi ne, Wannan duka yana daga cikin ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za su samu sakamako manya-manya guda uku. Na farko dai, Allah subhanahu wa ta'ala zai lulluɓe su da ainihin rahamansa, ghashiyatuhumur rahma. Allah subhanahu wa ta'ala zai lulluɓe su ga baki ɗaya da rahamansa. Sa'annan zai saukar da nitsuwa a cikin zukatansu. Babu abin da mutum yake buƙata a rayuwansa ta duniya fiye da nitsuwa. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan mai halartar majalisi na karatu, to Allah subhanahu wa ta'ala zai saukar da nitsuwa a cikin zuciyarsa. Sa'annan zai turo mala'iku su zo su kewaye su ga baki ɗaya. Mafi girman kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai ambace su a fadansa. Ashe kenan halartar majalisin ilimi yana da lada, yana da falala. Sannan abu na biyu kuma, halartar majalisin ilimi, ba za ka halarci majalisi na ilimi ba tare da ka samu wani amfani ba. Lokaci ya yi ne? Na'am. Ba za ka halarci majalisi na karatu ba ba tare da ka amfana ba. Maluma suna ba da misalin majalisin karatu da cewa kamar mutum ne ya kwaɓa ainihin yumɓu taɓo, sa'annan ya ɗibi wannan yumɓu ya maka a jikin wani gini. Kun ga yumɓun tsakanin abu biyu ne, in ma ya liƙe ya kama ko ya zube, amma zai bar gurbinsa. Abin da suke nufi shine idan mutum ya halarci majalisin karatu, in ma ya fahimci dukkan abin da aka karantar, ya shiga cikin ƙwaƙwalwansa ya fahimta, in ma kuma ya bar wani gurbi a cikin zuciyansa, ya kasance dai akwai wani abu wanda ya tsururta ya amfana da shi a majalisin karatu. To wannan shine amfanin halartar majalisai na karatu. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu iko. Wannan shine zai kasance muƙaddima wajen karatun littafinmu na tauhidi. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda, Juma'a mai zuwa za mu shiga kai tsaye cikin littafi wanda muka ce Kashfu Shubuhat. Babu abin da za ka cire kuɗinka ka saya fiye da littafi. Gashi bai da tsada, amma amfaninsa zai bi ka illa ma sha Allahu. Yanzu idan ka sayi littafin Kashfu Shubuhat, bai fi jaka guda ɗaya ba a kasuwa. A duk lokacin da ka buɗe ka karanta, ana rubuta maka lada. A duk lokacin da ka halarci majalisi da shi kana dubawa, ana rubuta maka lada. A duk lokacin da wani ya buɗe wannan littafi ya karanta a sanadiyansa, ana rubuta maka lada. Saboda haka babu abin da mutum zai saya da kuɗinsa ya fi ainihin littafi, domin zai amfani kansa, zai amfani wani. To abin da mun ka faɗi na daidai, Allah ka yi mana sakayya. Abin da mun kai kuskure kuma, Allah ka gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك خيري الدنيا والآخرة، ونعوذ بك من أنواع الشرور كلها. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.